Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dala Biyu. Na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tom, su munafukai ne, kuma suna son ganin bayanka ne. Idan baka manta ba, lokacin da baka da lafiya haka suka yi ta cin amanarka. Idan kuma ƙarya ne ka tambayi Darakshan, Fudel da Ikram. Suna mummunar alaƙa, yanzu ma idan za ka shiga gidan a bazata za ka same su. Ita lallai dole so take ta raba shi da Ikram, musamman da Darakshan ya kawo mata tsegumin. Fudel yana son Ikram kuma ya yi alwashin ko za a kashe shi ba zai taɓa barinta ba. Ƙurawa mahaifiyar shi ido ya yi wanda ya zaro su kamar za su jiro ƙasa. Ji yake kanshi yana wani irin yatsuna kamar an zuba mishi tsutsa a kanshi. Sunkuyar da kai ya bai ce komai ba, amma hatta gashin jikin shi a miƙe suke. Da haka ya tashi daga inda yake zaune ya saka kai zai fita, ta ce mishi, "Mehran, ka yi ƙoƙarin karkaɗe munafukan da suke jikinka. Idan har Fudel yana yin sallah, tabbas shi da Ikram bayanka suke son gani, idan kuma ka ƙi, to ba makawa. Ina ruwana?" Ya tambaye ta cike da mamaki. Take kallon shi yadda lokaci guda ya gwale ta, ya sa kai ya fice. Idan ka kalle shi sai ya baka mugun tausayi domin ya yi laushi sosai. Kuma a iyakan fuskar shi za ka karanci yana cikin tashin hankali da damuwa. Duk inda ya gifta gaishe shi ake, dakaru na bin bayan shi cikin nutsuwa. Fuskar shi ma abociyar kwarjini da haiba ta fito fes, kana ganin shi ka ga wanda yake ji da mulki da izza. Amma yau jin amintattun shi suna ha'intar shi ya sa shi jin babu daɗi. Ba zai iya kashe Fidel ba, haka ba zai iya kashe yarinyar da yake jin daɗin sauraron muryarta ba, amma tabbas zai iya raba su. Cikin sauƙi zai haramta wa Fidel shiga sashinsa har abada. Har ya iso ƙofar da za ta sada shi da falon sama, ya ji muryar Ikram. Kai jin ka ina zaune ne a nan bisa jin daɗin rayuwata? To ina nan ne don babu yadda na iya. Ina nan ne saboda fansar rayuwar ƙanwata. Ina nan ne domin ƙanwata. Iya adadin lokacin da na ɗiba ya cika, tabbas ko bai zo min ba zan koma mahaifata. Idan masoyina ya zo, tabbas ba za ka kuma ganina a nan ba. Amma kuwa wannan masoyin naki sunan shi gawa, domin wallahi na rantse miki da wanda rayuwata da mutuwata take hannun shi. Sai na kashe duk wanda ya kuskura ya keta alfarmar Mehran. Duk wanda ya kuskura ya zo nan da sunan ya zo ɗaukar ki bayan kina ƙasar mulkin Mehran, sai na raba kanshi da gangar jikin shi. Don haka ke mallakin Sultan Aman Mehran ce. Babu wanda ya isa ya kusanci inda kike balle ya tafi da ke. Gyaran murya ya yi bayan ya shigo falon yana kallon mu mun yi cirko-cirko. Ɗauke kanshi ya tare da wucewa abin shi. Murmushi Fidel ya yi tare da sauke wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Tabbas ya san ba don Allah ya yi mishi baiwar iya fahimtar ana kusa da shi ba, da ya tafka kuskuren da ba zai taɓa barin shi ba. Lokacin da Mehran ya iso bakin ƙofar ya ga alamar wani yana bakin ƙofar, don haka bai dakatar da Ikram ba. Sai dai shi ya sauya kalaman shi. Fita ya daga gidan, burin shi ya cika. Dama abin da yake son gani kenan, Mehran ya ji Ikram tana da wanda take so. Tun da ya shiga ɗakin shi ya kwanta, tashi ya zumbur tare da kaiwa da komowa. Wato tana da yaƙinin akwai wanda ya isa ya keta alfarmar shi ya zo ya ɗauke ta. Ya ga shegen da ya isa ya shigo har sansanin shi ya ɗauke ta. Yadda yake huci sai ka rantse da Allah an zo ɗaukar ta ne, nan kuwa zunzurutun rigima ce kawai yake damun shi. Kamar wanda aka mintsine shi ya fito daga ɗakin. Kicin ɗin ya nufa tare da kallon bayanta yadda ɗan ƙugunta da mazaunanta suke juyawa a hankali. Ikram da ba ta da cikakken halittar jiki ba ta cikin jinsin sirara ko irin lutayen nan, sannan ba za a kira ta ramammiya ba. Daidai gwargwado tana da jiki mai kyau, musamman ƙugunta. Amma kuma kana ganin ta dai ga ta nan tsaka-tsaki. Sannan rashin kulawa da abinci mai gina jiki ya taimaka mata gurin ɓoye cikar halittar jikinta. Domin idan ka nutsu za ka ga har wani motsawa suke, tunda yake bai taɓa ƙare mata kallo ba sai yau. Bai taɓa ganin mace mai diri irin ta ba. Wannan halittar shi ya kaɗa mishi hankali lokaci guda. Haɗiye yawu ya cikin ɓacin rai ya juya tare da barin gurin.
Ya ga shegen da ya isa ya shigar mishi iyakar ƙasar shi domin ɗaukar ta. Haka ya ta ayyanawa a ranshi, don haka a washe gari ya maida Fidel fada, sannan ita kuma ya zuba ido a kanta, yana kallon iya gudun ruwanta. Gefe guda ya dawo da mugun halin shi, idan ta yi mishi abu zai kai mata mangari ko ya taɗe ta ta faɗi. Wani irin zazzafar ƙiyayya ce ta kuma haihuwar kanta a tsakaninsu, wanda ta kai ita ma Ikram ɗin ta fara rama abin da yake mata. Ai kuwa ya ce bai iya ji ba. Azaba kuma babu iyaka, kuma babu halin ta fita ko ina, tana cikin gidan. Watan shi 8 da bashi mulki aka fara turo 'ya'yan gwamnonin yankuna huɗun nan akan za su yi zama da shi na tsawon wata 4 idan suka fahimci juna. Sannan za a yi bikinsu bayan wata 4 masu zuwa, wato wata 8. Za su yi su yi suna. Wata 8 za su yi suna nazartar tsarin mulkin ƙasar da yanayin cikin gidan. Da haka aka shiga kwaskwarimar masarautar baki ɗaya tare da dawo da shi asalin tsohon sashen mahaifin shi. Yau na ji a raina ina son busa sarewar Uwaisul Ƙarni, don haka na tafi ɗakina bayan na gama abin da zan yi. Na fara busawa a hankali. Duk da ba wai ina fahimtar abin da nake busawa ba, amma kuma ina jin wani irin kewa da son kasancewa da 'yar uwata. Ina busawa hawaye na zuba daga idanuna. A hankali ɗakin ya fara wani irin sanyi da kaɗa iska mai daɗi haɗi da sanyi kamar na damina. Lumshe idanuna na ina ƙara busa sarewar, ina kuma yi tare da hango Airan tana dariya tare da gudu da wani ɗan ƙaramin rago suna gudu a tare. Barka dai magajiyar sarauta. Da sauri na buɗe idanuna tare da zuba mishi murmushi ya sannan ya kuma ci gaba da tasbihin da yake yi. Kallon gurin ne, tabbas ina dajin nan ne. Baba, yaushe na zo nan? Na tambaye shi bayan na koma kusa da shi. Dariya ya min sannan ya ce min, ai kin busa sarewa kuma insha Allahu za ta kawo ki har nan da yardar Ubangiji. Na san kina cikin kaɗaici bayan kaɗaici. Ga shi kin fara aikin da ya dace amma kuma kina zub da ladarki. Kallon shi ne tare da sakin baki sannan na ce mishi, wani irin aiki na fara kuma nake zub da la. Kin fara aiki kuma kin fara ai kuma kin gama. Kina komai a cikin aikinki, saura ki jira lokacin da ci gaban shi zai zo miki. Don Allah ki taimaka ki saka shi ya san waye shi. Ki taimaka ya san halin da al'ummar ƙasar shi suke ciki. Ba ki san wani abu ba. Ahmad na biyu sunan yana mulki ne amma ba shi yake mulkin ba, wasu ne suke mulkin. Jikata, ki taimaka ya san inda yake, ya kuma san waye yake wa hidima. Don Allah ki taimaka ko da za ki na fuskantar wahala a tare da shi. Ki tabbatar ya san abin da yake yi. Akwai mutumin da ya kama kafin ya kwanta jinya, amma an kuɓutar da shi, bayan an fitar da shi sun nemi kashe shi don kar ya tona musu asiri. Sai dai Allah bai ba su sa'a ba, guguwar ƙaddara tana zuwa gare ki. Don Allah ki tsaya ki ba shi kariya. Baba, ka sa ni a duhu wallahi, duk na ruɗe na kasa fahimtar komai. Da sannu za ki fahimci abin da nake nufi, yanzu dai ki taimaka ya fahimci alƙibla. Ƙura mishi ido na tare da cewa me yasa sai ni? A duk lokacin da tafiyar dare ta kama fatake, abu uku yake zuwa mishi. Na farko namun daji, na biyu 'yan fashi. Uku, ina zai saka ƙafar shi babu hasken farin wata, babu fitilar da za ta taimaka mishi. To dole ya haƙura da tafiyar, ko ya tsaya ya kwana a gurin, ko kuma ya tarar da aradu da faɗin kai. Bilkisul Ikram, dole ki zame mishi fitilar makafi. Wallahi duk sai na ruɗe tare da zuba mishi ido. Gabaki ɗaya na rasa abin da yake nufi, kamar zan yi kuka na ce mishi, Baba, don Allah me kake nufi? Don Allah ka min bayani. Dariya ya yi sannan ya ce min, ko na miki filla-filla ba za ki taɓa yarda ba, saboda rashin adalci da zuciyarki take miki. Sultana, har yanzu babu wani abu daga Ikram, in ji Shaira. Murmushi dai sannan ta ce mishi, babu wani abu. Aikin da na saka ta take min kuma na san za ta dawo min da alkhairi, ni ma kuma zan mata kyautar alkhairi. Mama, don Allah a kashe ta, ba na ƙaunar ta, ba na son ganin ta. Wallahi gani nake yi kamar ba za ta. Wani irin kallo Sultana Fazilatun Nisa ta yi wa Jassa cikin ɓacin rai. Nuna mata hanyar ɗakinta, babu musu ta nufi hanyar ɗakin. Babu wanda ya kuma magana sai ma shiga hankalinsu da suka yi, domin har yanzu babu wani saƙo daga Ikram. Sai suke ganin kamar za ta ci amanarsu. Jikina wani irin rawa ya ɗauka tare da jin sanyin ya lulluɓe ni. Don Allah kar ka bani abin da ba zan iya ɗauka ba. Wallahi ba ni da ‘yancin. Za ki iya tafiya domin na gama abin da zan iya miki.
Taimako tare da jihadi. Girgiza mishi kai ne zan yi magana na tsinci kaina a ɗakina, wani irin gumi ne yake karyo min. A hankali na koma na kwanta da baya ina sauke ajiyar zuciya. Wannan wace irin ƙaddara ce ta shigo min babu sani na? Bayan 'yan kwanaki, Mehran zunzurutun rashin yarda ya maida ni jelar shi. Ito, yanzu haka dai tun jiya aka kawo min kaya daga ƙasar Roma. Kallon kayan nake, wata irin doguwar riga ce, sai kallon kayan nake ina kuma kallon shi. A hankali, buga min ƙofar ɗakina aka yi, na miƙe tare da buɗewa, Rakshan na gani. Kina ɓata lokaci fa. Gyaɗa mishi kai ne tare da cewa to. Sakin ƙofar ya yi tare da jira na, ajiyar zuciya na sauke tare da ƙurawa wani gurin ido. Me ke damun shi? Shi kansa bai san lokacin da ya yanke hukuncin ba ta wakiliyar shi ba. Ya san dai ba zai iya rabuwa da ita ba, shi yasa ya yanke shawarar ba ta wakiliyar shi. Ko mahaifiyar shi ba ta san cewa zai ba wa Ikram wannan muƙamin ba. Haka kawai yake jin tabbas akwai matsala a tare da wannan hukuncin da ya zartar. Da haka ya miƙe a hankali tare da nufar hanyar fita bayan ya shirya tsaf. Sannan ya buɗe ƙofar shi. Hango ta ya tana ta gyara zaman mayafin kayan tana son za ta rufe jikinta, bai ce komai ba. Ya nufi ƙofar da Rakshan ya buɗe mishi. Yana fita mu kuma muka bi bayan shi. Yadda yake tafiya a hankali haka mu ma muke tafiya a hankali har muka isa fadar. Na koma bayan kujerar shi na tsaya da Rakshan ya miƙa wa magatakardar masarautar wasiƙar da Sultan ɗin ya sa shi ya rubuta jiya da dare. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa gare ku, a bisa ƙa'idar daular nan Sultan yana da ikon sakawa kuma yana da ikon cirewa. Da haka Sultan Aman Mehran ya naɗa Bilkisu Ikram Mustapha a matsayin wakiliyar shi. Daga yanzu za ta fara aikinta, sannan tana da ikon ta shiga cikin hurumin fada. Cikin kaɗuwa suke kallo na, tabbas duk yadda aka yi an taɓa kimar masarautar. Miƙewa Amir Hud ya yi sannan ya ce mishi, Sultan Mehran, shin ka tuntuɓi mahaifiyarka akan hakan? Kallon shi ya yi sannan ya dukar da kanshi. To gaskiya dole ta san wannan al'amarin. Idan ta kama a yi bincike. Ita mai muƙami na biyu a cikin wannan daular, sai bana nan za ta zartar da hukunci. Idan ina nan bana buƙatar kowa ya min katsalandan a kan abin da na saka raina da zuciyata zan yi. Tabbas gaskiya ya faɗa, amma kuma tun shuɗaɗɗen zamani aka daina wannan al'adar ta wakiliya, sannan kuma a tsarin daular mahaifiyarshi ita ke da ikon zaɓa mishi wakiliya, idan kuwa har shi ya zaɓo to ba makawa sai an dakatar da wacce ya zaɓa. Da haka sai ba su damu ba don sun san babu yadda za a yi Ikram ta zauna a cikinsu. Ƙiri-ƙiri suka ƙi rantsar da ita a kan lallai sai Sultana Hoyam. Ɗan aike aka tura ya kira Sultana Hoyam, ko da ta iso ta zauna a kujerar kusa da shi. Nan magatakarda ya mata bayani kamar farko. Juyawa ta tana kallon shi, sam Mehran baya jin maganarta. Tuntuni ta so ya rabu da Ikram amma ya ƙi. Tana zaman lafiyarta zai janyo mata masifa. Ganin yadda ya ɓata rai ne ya saka ta ɗauke kai sannan ta ce mishi, ita wacce aka ba wa muƙamin wakiliya ba jinin sarauta ba ne. Ɗan wakiliya ne ke da ikon nuna maka ita. Don haka akwai wacce ta fi cancanta a bata muƙamin ba baiwarka ba. Jasra Abdul Mannan Hud ita ce ta cancanci zama wakiliyarka. Yau kwana 5 kenan da Amir Hud ya kawo min batunta. Sannan ita kuma Ikram za ta iya zama na kusa da wakiliyarka, haka ne hakan na yanke. Ƙurawa ƙasa ido duk sai ya bani tausayi, ta yaya yana sarki za a ce sai yadda aka yi da shi? Wato idan na fahimta mahaifiyar shi ita ce dai a mulkin. Bai ce komai ba ya miƙe zai fita daga fadar. Suka dakatar da shi. Sultan cak ya tsaya tare da lanƙwasa hannun shi. Kallo na ya yi tare da nuna min hanyar da za ta fitar da ni, duk sai jikina ya mutu. Kallon Fudel ya yi tare da mishi alama da ido ya rufe ƙofar. Sannan ya tsaya a gabansu. Sultan Aman, a kan me za ka kawo mana baƙar fata cikin tsarin mulkinmu? Ta yaya za ka nemi lalata mana tubalin daularmu? Sannan ƙasƙantacciyar baiwa a ba ta muƙami daidai da na 'yan majalisarmu, in ji mahaifiyar shi. Mai Rahil da ya san halin Mehran shiru ya yana jin sauran manyan fadan suna bin bayan Sultana Hoyam. Shi dai bai ce ta tafasa ba balle ta ƙone, don haka ya ci gaba da sunkuyar da kanshi ƙasa. Yana jin zantuttukansu, bai taɓa naɗa kowa ba amma yau da ya yi kowa yana jin haushinsa, hasali ma kamar dama suna cike da shi.
Ga shi lokaci guda mahaifiyar shi har da ita a cikin masu mishi wannan rashin darajar. Ya shafe awa ɗaya yana sauraron su idanun shi rufe kuma yana tsaye a kan ƙafar shi, don haka suna gamawa bai ce musu ci kanku ba, ya juya tare da barin su nan suna lugudan leɓɓe. Ina tsaye a gaban madubi ya shigo min ɗakina, har na manta rabon shi da ya shigo don tun bayan azumi da ya ji sauƙi ya koma ɗakin shi. Yana shigowa ya zauna sharaf tare da zuba min ido muna kallon juna ta madubi. Janye idanuna na yi sakamakon yadda idanun shi suka fara min siddabarin shin nan. Kasa ci gaba na da kallon shi ina mai ɗauke kaina a hankali tare da yin ƙasa da kaina. Shi kan shi sauke kanshi tare da ajiyar zuciya. Yana cikin damuwa sosai. Ban matsa ba a gurin sai wani dabara ce ta zo min, na fice a hankali na ɗibo mishi ruwa. Na kawo mishi. Kamar jira yake na miƙa mishi ruwan ya amsa ya kafa kai. Sai da ya shanye sannan ya kuma. Sai da ya shanye. Ya shanye tas, wurgi ya yi da kofin yana kallo na idanun shi jajir ya ce min waye Allah. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.